Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Saƙon zuciya, saƙon zuciya.
A masu kallo da sauraron
Saƙon zuciya.
Kai ta mun alfarma tafi ban dawo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan ƙayataccen shirin namu mai suna Saƙon Zuciya, wanda muke gabatar muku da shi a kowane ranar Litinin, inda wannan shiri yake tattaki zuwa ga sha'iranmu da kuma malamanmu domin su ƙara mana himma da shauƙi da zauƙi a cikin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kamar kowace rana, yau ma shirin Saƙon Zuciya yayi kamu sosai da babban baƙo wanda alhamdulillahi ko da ba a faɗi waye ba, inda mai kallo ya kalla zai gane cewa lallai yau shirin Saƙon Zuciya yayi babban baƙo na musamman. Babban baƙonmu kuma maulanmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah. Duk da cewa gaskiya da fuskarka da muryarka gaba ɗaya ba baƙin abu ba ne a gurin duk wani masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake a jihar Kano zuwa Najeriya gaba ɗaya. Duk da haka shirin Saƙon Zuciya yana so ya san da wa yake tare.
Ana tare da Muhammadu Muddassiru Malam Fari, Zangon Bare Bari Alwuddadi.
Masha Allah. Marhaban. Allah ya saka da alkhairi, mun gode ƙwarai da amsa mana wannan gayyata, duk da mun yi ta a ƙurarren lokaci, amma duk da haka uzururruka na Maulana, amma hakan ya bashi dama ya ara mana lokacinsa. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah abin da muke so malam ya ɗan yi mana tsokaci a wannan shiri namu na wannan rana shine yadda magabata suka so shugaba alaihi salatu wassalam, muke so a ɗan sharhanta mana a taƙaice, tunda mun san abin da yawa gaskiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Huwa alladhi khalaqakum min tinin thumma qada ajalan wa ajalun musamman indahu thumma antum tamtarun. Wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiri al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na yi mana sallama irin ta addinin manzon Allah a cikin wannan lokaci cike da ƙaunar shugaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillahi, yanda magabata suka ƙaunaci fiyayyen halitta alaihi salatu wasalam, wannan abu ne sananne a duniyar musulunci, wanda da wannan ƙauna ne har suka samu damar isar da saƙon shugaba alaihi salatu wasalam, har suka ba wa magabatan da suke ko kuma waɗanda suke majinkirta na bayansu, su ma suka ba majinkirta har abin ya zo mana yanzu, gashi kuma muna zancen su. Idan an ce magabata na farko, sai mu kaddara sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ne mutanen da suka yi layya da jininsu saboda kare shugaba sallallahu alaihi wasallama, suka gwada masa ƙauna irin wacce Allah yake so a gwada masa, domin ba su da wani alfahari a tarin rayuwarsu face mutum ya ga yayi wa Annabi alaihi salatu wassalam wani aiki wanda yake na bajinta na musamman saboda ƙaunar da yake masa. Misali, Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, shine fitila ta 'yan aljanna kamar yadda hadisi ya gabata. To amma abin al'ajabi da girmansa da isarsa, wata ran ya taɓa faɗa wa shugaba alaihi salatu wasalam cewa ya Rasulullah sama, kai ne mafi soyuwa a gare ni fiye da uwa da ubana, sai dai raina da yake tsakanin haƙarƙarina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya Umaru, imanin ɗayan ku ba zai cika ba sai ya so ni fiye da babarsa da babansa da dukiyarsa da duk abin da ya mallaka, har ma ransa da yake tsakanin hakarkarinsa. Nan take Allah ya kimsa Sayyidina Umar. Dama malamai sun ce ya kai annabi matsayin da a zuciyarsa yana ganin sama da komai, amma al'ada ta mutum yana kallon ransa ne sama da komai. To amma a nan da annabi sama ya ɗora masa kan tafarkin da yake so ya hau, nan take ya ce kai ne mafi soyuwa a gare ni fiye da dukiya da uwa da uba da raina da duk abin da na mallaka ma baki ɗaya. Sannan manzo Allah sama ya ce to yanzu ne imanin ka ya cika. To isar Sayyidina Umaru madubin a nan da yanda Allah ya yi masa girmamawa da matsayinsa a wajen Allah. Wata rana wasu sun taɓa zuwa wajensa, sai suke ce masa suna son wato ya fi Sayyidina Abubakar matsayi, saboda shine fitilar 'yan aljanna, shine kaza, shine kaza. Sayyidina Umar ya ce wallahi al'azim, ranar Abubakar ɗaya ta fi Umaru da 'ya'yansa gaba ɗaya. Daren Abubakar ɗaya ya fi Umaru da zuri'arsa baki ɗaya. Aka ce me yasa ka faɗa haka? Yace to ƙaunar da Abubakar ya gwada wa manzon Allah sama ta rana ɗaya ita ta shafe komai. Aka ce wacce? Yace daren hijira. Lokacin da Annabi alaihi salatu wasalam yayi hijira tsakanin tafiya daga Makka zuwa Madina, to Annabi ya gwada soyayya ta manzon Allah, domin shi masoyi abin da ake so ya zamo mai tsananin kare alfarmar masoyinsa, ta inda ba wani abu da zai bari ya taɓa jikin masoyin. In dai yana da iko, face ya miƙa jikinsa shi abin ya taɓa shi, ko da kuwa ƙura ce. Masoyi na gaskiya bai so ƙura ta taɓa jikin masoyinsa. Yace to sai na Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, shi ya dinga bin shugaba, sai ya tafi gabansa, sai ya dawo bayansa, sai ya koma gefe, sai ya sake komawa gefe, haka ya dinga ɗawafi a jikin shugaba yana kewayawa. Yace har sai da Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ya Ababakar, me yasa haka? Yace ya Rasulullahi, ina tunani ne a raina, ina zaton cewa maƙiya za su taho ta gaba, shi yasa nake shiga gabanka. Idan sun cillo wani musibar taɓa ni ta ƙyale ka, sai kuma in yi tunanin za ta ɓullo ta bayanka, sai in koma baya, haka kuma sai in tunanin gefe da gefen ka, shi yasa nake ta kewaya ka. Haka kuma ya gwada, yana wannan halin, yana wannan halin, har sai da aka je kogo za a shiga. Wannan kogo ba ɗan ƙanƙanin kogo ba ne, kogo ne na ƙasaita mai tsaho, ba na wasa ba. Amma abin al'ajabi shine garsau Annabi alaihi salatu wasalam da suka shiga da Sayyidina Abubakar, kafin ma Annabi ya shiga cewa ya dakata shi ya fara shiga. Tare da a shekaru zahiri ma na zahiri Abubakar kanin Annabi ne, a shekaru ma na zahiri Annabi sallama ya girme shi. Mai Nurul Absar ya ce shekara 2 da wata 8, kaga kenan ya bashi shekara 3. Amma ban al'ajabi da mamaki, ya nuna cewar kada Annabi ya fara shiga, sai ya shiga ya caje, haka ya shiga ya caje, sannan ya ce shugaba ya shigo. Wannan aiki ya gwada a ƙaunar shugaba, ya dinga kewaye shugaba don kada wani abu ya taɓa shugaba.
Ya same shi.
Ba abin da zai jawo wannan sai dai ƙauna. Dama ita kuma ƙaunar ba wai kawai harshe zai furta ta ba ne, sai ya yi aikin da zai nuna ita ce. Sai na Umar ce to wannan aikin da Abubakar ya yi shi yasa muka tabbatar, ice na tabbatar a raina cewa sai na Abubakar ya fi ni. Kaga wannan aiki ya gwada wa shugaba alaihi salatu wasalam, a aikace ya gwada. Sannan idan muka duba sauran sahabban, Allah ƙara musu yadda, sai Sayyidina Usman, su ma aiki suka gwada. Da Annabi yayi isharar son wani abu, sai ga in na siya ne su ne masu siya, idan na haƙa ne su ne za su je su yi haƙa. Duk abin da Annabi ya nuni, kaga wannan me ya jawo? So. Dama yanda ake so a so abin da masoyi yake so, to masoyi yana so ya abu kaza sai ai. To kuma balle kaninsa shi kuma Sayyidina Ali karamallahu wajhahu, wanda shi saboda tsabar ƙaunar a daren hijirar shi ransa ma ya bawa shugaba. Domin a daren hijirar da za a yi tafiyar, ai shi ya hau gadon shugaba, shi ya kwanta a gadon shugaba, shi ya lulluɓa da mayafin shugaba, kuma ya tada kansa da matashin shugaba.
Manzon Allah.
Ya kuma san cewa idan kafirai sun shigo ba za su yi bar shi ba. Amma saboda Annabi alaihi salatu wasalam ya amintar da shi, ya ce kwanta, ya bashi dukiyoyin al'umma, duk wanda ya zo ga nawa na ga nawa na ka bashi, sai ise da ransa dan ya kare shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wanda akan haka mai Nurul Absar ya kawo cewa da Sayyidina Umar yayi, Sayyidina Ali yayi wannan aikin, take Allah ya sa Jibrilu da Mika'ilu su je su kuma su yi gadin sa, tunda ya ba da ransa ga ɗan uwansa fiyayyen halitta.
Da ɗan uwansa.
To shi kuma Allah sai ya bashi manya-manyan masu isar da saƙonsa, Sayyidina Jibrilu da Sayyidina Mika'ilu.
Yace kai ka tsaya a kansa, kai kuma ka tsaya a kafarsa, kada ku bari wani abu ya taɓa shi. Wannan aiki yayi Sayyidina Aliyu a aikace domin kare shugaba alaihi salatu wasalam. Shi kuma Allah sai ya turo mala'iku. Ai mala'ika ɗaya ya isa. In kuma Allah ya so kare bawa, ai zance ma ya ƙare, ba batun a ce wana zo wana zo. Amma saboda zahiri ya gwada wa Annabi sama soyayya, to shi ma sai Allah ya gwada masa. Kaga a nan a aikace ya nuna tsananin ƙaunar shugaba sallallahu alaihi wasallama. To idan na faɗi waɗannan khalifofi, ba zan manta kuma da shugabar su ba, kuma shugabar mu Sayyidatun Nisa'il Alamin wadda ta gwada wa shugaba soyayya, soyayya ta gaske, tare da yarsa ce.
alaihi salatu wassalam,
Amma a aikace a fagen so yasa za ga ko a 'ya'yan shugaba ta daɗa samun fita fiye da kowace 'ya. Tana da 'yan uwa yayye, amma abin al'ajabi sai ta zama in dai an ce shugaba to ita ce na ɗaya kuma a cikin gidan manzon Allah. Saboda me? Aikin da ta bayar, wanda da kansa ya ambace ta da suna Ummu Abiha. Me yasa? Saboda ya tsaya, ta tsaya tamkar uwa da ɗa wajen kula da fiyayyen halitta. Sannan kuma ta yi aikin a aikace wajen kare shugaba alaihi salatu wasalam. Dan na jin me inna Fadimatu Zahra ya kawo cewa ma a yaƙin Uhud ita ce ta tare jinin da yake zuwa. Ina Aliyu da yana tarewa tana zubarwa, sai ta ga abin ba zai yiwu ba, sai ta ce ya matsa ita ta yi aikin. Ashe ta iya likitanci, ita ce ta tsayar da wannan. Sannan kuma ga aikin da ta gwada na shugaba bayan wannan, ko da ke ayyukan daban-daban kuma masu yawa, amma daga ayyukan da ta gwada wajen nuna ƙauna ga mahaifinta Annabi alaihi salatu wasalam, idan yana murna tana murna, idan shugaba yana cikin wani hali na damuwa ita ma tana ciki, kamar yadda aya ta sauka kan lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, wanda shugaba shi kansa kuka aka yi a lokacin saboda halin da al'umma za su shiga. Amma sayyida tana zuwa da ta ji labari, ita ma sai da ta yi kuka. Kaga ta yi kuka da kukan babanta. Shi ko dama masoyi, ko al'ada ta Bahaushe yana cewa abokin kuka ake gaya wanda zai taya ka kuka to masoyinka ne, shi za gaya masa damuwarka dan ya taya ka ya rarrashe ka.
ake gaya mutum,
Amma wanda ka in ka faɗa masa damuwarka zai ɓeɓeta sai ka ji shayi. A al'adar Bahaushe kenan. To sai da Allah ya ƙara mata da ta ɗau wannan fage na kula da mahaifinta Annabi alaihi salatu wasalam, ta gwada masa ƙauna ta ƙarshe, wadda har ta kai har bayan wafati tana zuwa tana ɗibar ƙasar ma tana zuba a fuskarta tana yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ya nuna a aikace yanda ta so mahaifinta, har kuma gashi ta samu sitamfi daban-daban daban-daban na soyayya wadda shi ma ya gwada mata. Tunda kaga a aikace soyayyar da ta dinga gwada masa a rayuwa yana daga abin da ya jawo shi ma ya matso da ita kusa da gidansa. Da tana nesa aka yi mata auren, ƙarshe kuma sai aka matso da ita kusa. Saboda me? Saboda ita ma ta fi son kusa da shi, to shi ma ya fi son kusa da ita. Dama shi kuma waliyul liman wala ne, aduwwul liman ada. In kana yi da shi to yana yi da kai. In kaga mutum baya da ruwa da lamarin shugaba, kar ka damu kanka, Allah ne bai yarda da shi ba. To tunda Allah bai yarda da shi ba, ba zai dangana shi zuwa wajen shugaba ba. Kai kuma da Allah ya zaɓe ka, ka gode wa Allah, ba cancanta ba ce, hakan ya so sai yi. Shi yasa ya tara wa Annabi sallama manya-manyan mazaje, wannan magabatan mu na farko kenan, wanda suka fara gwada wa Annabi alaihi salatu wasalam wannan ƙauna da duk wanda ya yake da a wasu ya shugaba to su ya kwaikwaya, su ya kwaikwaya da su ya koyi har ya samu haka. Yawa. To in muka baro bayan su kuma tabi'ai da tabi'ina, to abin zai kai tsawo ba ɗan ƙanƙani ba. Amma dai wannan a taƙaice na yi bayani kan wannan aikin da suka gwada masa. Kuma bayan su ɗin akwai mata ma ai. Bayan waɗannan da'irar ta farko ta waɗannan sahabbai, an samu mata wanda su ma haka suka dinga bin shugaba sallallahu alaihi wasallama, suna dafawa in yaƙi za a fita ma da su. Tunda ana maganar gwada soyayya yanda suka so shi, to yanda suka gwada soyayyar, layya suka yi da jininsu, layya suka yi da jininsu saboda kare shi. Akwai matan, akwai maza. Kaga nan sai da Fadima ce ta yi haka a matsayinta ta ƴarsa, amma ba ta yi la'akari da cewa ita ƴarsa ba ce ta gwada masa wannan aiki. To an samu kuma waɗanda suke su kuma kariyarsu ga shugaba ta abin da ya shafi yabo, irin su kansa uku da su ma mata ne wanda Allah ya musu baiwa wajen isar da wato saƙon shugaba ta ɓangaren yin yabo a gare shi. Akwai irin su wato Lubaba, ko akwai Lubabatul Kubra, akwai Lubabatul Sugura.
Dukkanin su kowaɗanne akwai aikin da su ma suka yi banda rashin yalwar lokaci. Akwai kuma irin su Sayyida Nusaiba su ma, wanda su ma haka suka gwada aiki aikace, wanda yaƙoƙi daban-daban daban-daban sun halarta. Ha'u yaƙin ma da maza in sun je sun isa ake gani isa ta musamman, to kuma su mata ne, amma abin al'ajabi sun je sun ga da wannan. Misali a Uhud, kaga ita a can aka sare mata ma hannu, ta fita Uhud, ga ta ga ɗanta kuma ga mijinta, wance 'ya'yanta guda biyu ga mijinta, a can ma aka kashe mata ɗaya. Sannan sai ta zamto kuma ta ba da rai ga shugaba, ta ƙi guduwa, ta tsaya a nan har aka ɗau wato makami aka yi mata rauni. An samu akwai wani ƙaton kafiri, Allah ya ƙara masa nauyin ƙasa, ana ce masa Ibnu Qami'ata, wanda ya yiwo inda shugaba alaihi salatu wasalam yake, yana cewa a nuna masa inda shugaba yake, yana faɗin kalmomi marasa daɗi. Ita kuma sai ta ga a ce suna gurin wani ya tafi inda shugaba yake bai kamata ba, tare da mace ce, amma sai ta ga ita za ta kai ɗauki. Mazajen da suka yi wajen shugaba don kewaye shi a wannan lokaci sun kai 11 ko 12, amma tana cikinsu. Ita ce ma makamin da ya fara cillowa, ita ta miƙa kafaɗar ta ya taɓa ta. Mace ce don soyayya, makami fa na zahiri ba na a sarari, ga makamin an harba an cilla, amma sai ta miƙa kafaɗarta aka yi mata rauni don kada
ya taɓa
shugaba. Kaga wannan soyayya ce tsagwaranta, gundarinta, ta ba da ranta don shugaba. To wannan ita ma ta ba da ayyuka a misalce misalce waɗanda yake ba za ma su misaltu a wannan takaitar lokaci ba, amma dai falilahi alhamdu su ma sun yi aiki. Kaga kenan wannan ya nuna mana maza sun masa aiki, mata sun aiki. Yauwa, domin malamar da take min tambayar mace ce, to kar ta ga mun yi son kai mun fara gabatar da maza, ai da ma ar-rijal qawwamuna 'ala nisa'i. Yauwa, to amma dai matan sun yi, dan a fagen shugaba ba batun mace ba batun namiji, kowa so yake ya gwada gwargwadon ikonsa dan ya ga shi ma yayi abin da zai zama hidima ne zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallam.
To masha Allah, alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. A ƴan uwa masu kallon mu, kada ku matsa daga abin kallon ku, insha Allah za mu je hutun takaitaccen lokaci. Malam yana nan dai tare da mu a cikin shirin mu na Saƙon Zuciya.
Saƙon zuciya, saƙon zuciya, saƙon zuciya. Saƙon zuciya makasudi harshe ne yake furtawa, sai wata zuciyar ta kudirce ruhi ne yake ganewa.
Ƴan uwa, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shirin namu na Saƙon Zuciya, inda kamar yadda kuka ji muna tare da maulanmu kuma yana ta shayar da zukata abincinta. So insha Allahu maulanmu, Allah saka da alkhairi. Cikin abin da ka faɗi mana a yadda magabata suka so shugaba alaihi salatu wassalam, tun daga sahabban shugaba alaihi salatu wassalam zuwa ummuna Sayyida Fatima alaihi salatu wassalam, za mu so kuma mu ji kaɗan daga cikin yadda su shehunan mu kuma kamar Maulana Sheikh Ibrahim Al-Inyas, yadda su kuma suka gudanar da rayuwarsu a cikin ƙaunar shugaba alaihi salatu wassalam.
Alhamdulillah, lallai wannan fage ne shi ma wanda yake mai zaman kansa na musamman mai faɗi. To a taƙaice shi ma abu ne wanda ya fi rana bayyana. Ƙaunar da Maulana Shehul Islam yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata ƙauna ce da Allah subhanahu wata'ala ya yi masa baiwa da ita, wanda gabaninsa malamai sun faɗa ba a samu wanda ya fito ya bayyana soyayyar Annabi alaihi salatu wassalam a sarari, ya ba da misalai dan a kwaikwaya na baya irin yadda ya bayar ba. Wanda da kansa yana faɗa a cikin diwani, yana alautul bihar zakhirat wa innani alautul qura wal mudna bal hal jibala arum ribal bari li nusrati dini wa ubaydu lil jilil jadid misala. Da kansa ya tabbatar yayi dan ya fitar da sabon kwaikwayo ga samarin da za su zo a baya, su san cewa hanyar nan ta shugaba sallallahu alaihi wasallam ba ta wasa bace, su ma su zo su yi riko da ita. Yana faɗa a soyayyarsa ga shugaba alaihi salatu wassalam, yana cewa a zaman sama, tunda dama Wato anil mas'il mar'i la tasal ko fasal qarinu, yanda malamai suke faɗa, ba sai ka tambayi wane me ɗabi'arsa, me halinsa ba.
Gaskiya.
Kawai kalli abokin zamansa, duba ga yawa, ka tambayi yaya wane yake, kullum suna tare da wane, to ya yake, yanda wannan yake shi ma haka wancan yake.
Haka yake.
To mutanen farko da shi ya ce yana tare da su, ya ce to su ne masoya manzon Allah, wanda yake yawan ambatan annabi, shi shehu yake so ya zauna da shi. Yana wa khairu jalisi man yuraddidu zikruhu, fiyayyen abokin zamana wanda na ga yana yawan maimaita ambatan manzon Allah, wanda yake yawan ambatan manzon Allah sama, wannan shine fiyayyen abokin zamana, shine fiyayyen a duk wanda nake so in zauna da su. Sannan a ɓangaren wato yabo ga shugaba, da ƙauna ce take jawa a yabo. Shi yabo malamai suna faɗa mana, musamman yabon shugaba, wannan ko ka tsara ko wani ya tsara, kai ma ka zo kana kwaikwayo. Maulana Shehu Mai Wuddadi yana ba mu misali, ya ce kamar ku mata masu girki, idan kun ɗora tukunya akan murhu, menene yake sa ku gane ta tafasa? Wato me yake nuna ruwan yayi zafi, ya tafasa? Shine Tiririn nan nasa.
wannan tiririn.
To yaban shugaba tiriri ne da yake fassarar ƙaunar da take cikin zuciya. Ba wanda ya san meye a cikin zuciya sai Allah. To sai Allah yayi nufin ya sassauta wa bayi, sai yake kimsa musu yabo. Idan zuciyar ta cika ta tumbatsa da ƙaunar shugaba, to abin da zai hutar da ita, to shikenan sai a dinga ambatansa kuma. Wani salati zai, wani yabo zai yi, ko na wani ko kuma nasa. Yana cewa salatan wa madahan minhu qad sirtu jailama. Ya haɗa yabo kuma ya haɗa salati. Dama hanyoyin kusantar shugaba, salati, yabo. To sai zamto salati da yabon shi shi ya cakuɗa, su ya cakuɗa kullum, babu dare babu rana. Har yana cewa shi a zamanin sama zuciya ta waiwaya wajen wani annabi azaba ne. Fa innal tifatal qalbi waqtan li ghairihi azabun shadidun lastu ardahu yahdus. Waiwayawa zuciya, ba wai ido, a zuciya ta dan waiwaya ta ɗarso wanda ba manzon Allah sallallahu alaihi ba, ya ce ina ganin azaba ce mai raɗaɗi, ba zan taɓa yadda haka ya faru a wajena ba. Saboda me? Saboda zuciyar da ta cika da soyayyar shugaba ba ta son ta dinga waiwayawa wajen wani annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana fa in tasaluni ana habibi wa sayyidi fa habibullahi mal ghairu ma wa ma. An tambaye ni waye masoyinka, waye shugabanka, take amsar da zan bayar, ɗaha ne masoyin Allah, banda annabi babu, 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 ka daina ma tambaya ta, babu. Sannan idan wani yana da'awar wani abu ya ishe shi da shi yake takama na ilimi ko na karatu ko ta ɗaukaka, yana cewa ala bajalil mahmudu duna sawa'i, ala bajalil mahmudu ma asha aishu, ni manzon Allah ya ishe ni kuma bayan waninsa. Manzon Allah ya ishe ni matukan mai rayuwa ya rayu, to ni ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce ta ishe ni. Wanda a cikin wannan ƙaunar yayi gwagwarmaya da mazaje daban-daban daban-daban, yayi tsere ya wuce, yayi gaba gaban kuma ba ta kankani ba, a ta gaske. Tun tasowarsa malamai suna faɗa, kuma an kalli diwani za a ga ba littafi ne na lokaci ɗaya da aka yi kaɗai ba. An zauna an taso ane yau da gobe, yau da gobe har aka kai dan akwai fasalin da mun je muna karantawa, Maulana Mai Daɗi yakan ce nan shehu ya yi shi yana shekara kaza, nan kuma ya yi shi. Da akwai baitin da ya yake cewa shekarar shehu 11 yi a cikin Taysirul Wusul. Amma in ka ji bayanin da yake zazzagawa kuma sai kai mamaki ga ce wannan ɗan shekara 100 ne ma, ba ma zancen 70 ba, an wuce 70, saboda abin da yake cikin zuciyar ba na wasa ba. Yana hawal Mustafa al-Mukhtar ko halada mudmari wa kulli wa juz'i fa wa sirri wa mazhari idza da'a dawul badri miltu li zikrihi wa adhkuru fi kulli mar'an wa manzari. Waɗannan baituttukan da ya dinga kawowa cewa in ya ji daɗi annabi yake tunawa, in ya ga wani haske ya walƙa annabi yake tuna. Kai ya kai matsayin da ma ya ce da fitulu da wani launi launin kiɗe-kiɗe da wani kayan alatu duk annabi suke tuna masa. Wal anwaru wal alwanu wal raqasu wal gina tuzakkiru arbabal basair bil qusam. Yace duk wani launi launi na waƙa ko launi launi na tufafi ko wani launi launi na wani abu da ya kayatar, ko kuma a'a bayan launace launace waƙoƙi, ko kuma a'a wato yabanni da aka yi na waƙa, shine waƙoƙi ko to yabanni da aka yi ta wannan sigar, Ko kuma a hasaku, duk wani haske da zai gani, ya ce to, ko kuma wata rawa da za a yi, ya ce to yana tunawa ma'abota hankali da manzon Allah. Duk wani juyi in an yi, to masoyinsa yake kallo, kuma masoyin mu manzon Allah.
Sallallahu.
Wanda shine fiyayyen soyayya. Idan muka duba soyayya ta al'ada, duk abin da ka fi so, ko ba shi ya taho ba, ko akan son budurwa ne, kana son wata, zaga idan ta saba yafa mayafi iri kaza, da ka ganta sai kaza ta ita ce, kuma ba ita bace. To shi ya ce to irin wannan sabon na yau manzon Allah, kuma sama da haka, duk lokacin da na ga wani abu sai ya tuna min da manzon Allah, domin haƙiƙanin sirrin kayan ba na wannan ba ne, na manzon Allah ne asalin su.
Sallallahu alaihi. Sallallahu. Sallallahu alaihi.
To saboda haka kawai da na gani sai dinga cuna min ƙauna ta shugaban halitta alayhi salatu wasalam.
Sallallahu alaihi.
Wannan ƙaunar tasa da yawa shugaba shi yasa yake faɗa a wasu baitittukan cewa duk kayan da ya raba annabi ma yana son sa. Akwai fasalan da duk abin da ya kamata a so na shugaba, daga kan shugaban, 'ya'yan gidan shugaba, sahabban shugaba, madinar shugaba, Maka mahaifarsa, da duk wanda yake ahalul lahi, duk wanda ya bi tafarkin Allah, to ya ce ina son su ba don komai saboda son manzon Allah.
Sallallahu.
Ko na ji kana yawaita bayanin hadisin annabi, to kai ma ina son ka, ba zancen ɗariƙa ake ba. Shi yasa yake cewa a wani baitin nasa yake cewa fa in tasaluni an ko fa in tasalu an mazhabi wa mutayyami wa hubbun nabi al-hashimi wa man ahwa. Idan sun bai wai me mazhabar ka ne, me yake imotar da zuciyarka, take zan ce san annabi ba hashimin dangi shine wanda nake so, ilaihi masiri, duk lokacin da kaga na fito daga gida wajen su zan tafi. Wa hawa qasadi, kuma annabi shine nufi na a wannan gurin. Wa matsalabi, kuma nema na, abin neman na annabi ne. Sabili, tafarki na, i'tifa ma an jalalatihi ruwa, in bibi me aka rawaito kan girman manzon Allah, in gaya wa mutane, ni ma in yi rubutu a kansa. Wannan shine aiki na kullum in ka gani. Wa mahama tarani far rasulu damiru, duk lokacin da ka gani to manzon Allah shine taro al'amuransa nake.
Sallallahu.
Yasa wani bace yake cewa fa kulli mashghulun bi kulli Muhammad, ni gaba ɗaya na abin shagaltarwa ne da dukkanin manzon Allah. Wala ma attakhid khillan siwahu wa ma niltu, ni ban riki wani masoyi ba in ba manzon Allah ba. In ma akwai kuma, to ni ban ma samu ba. Wannan tsantsar ƙaunar da yake wa shugaba ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am.
Kai, masha Allah. Sai dai in aka fara sai mu ji kamar kar a tsaya. Allah Ubangiji ya ƙara wa Annabi wasila da fadila.
Amin, amin.
Allah ya ƙara wa Maulanmu kusanci da shugaba alaihi salatu wassalam.
Amin.
Malam, Allah ya ƙara muku lafiya.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya ta riƙo da hannunku. Allah kar ya gaji da ku saboda arzikin shugaba alaihi salatu wassalam.
Amin ya rabbal alamin.
A kafin mu ƙarƙare shirin, sai dai wace kira za ka yi, wani kira kake da shi ga 'yan uwa masoya shugaba alaihi salatu wassalam dangane da yadda ya kamata su dinga koyi da magabatan cikin soyayyar shugaba alaihi salatu wassalam?
To dama haƙiƙa ƴan uwana matasa da duk wanda yake da'awa da soyayyar shugaba ta gaskiya, to in dai da gaske ya ce yana son annabi, da gaske ba na wasa ba, zaka ji wa malaman mun sun tashi roƙon son shugaba suna Allah ka ba mu son annabi na gaskiya ba na da'awa ba.
Sallallahu. Na gaske. Gaske.
Saboda na gaskiyar shi yafi komai tsada. Wanda ya shekara bai ba da gaskiyar ƙauna ta haƙiƙa ba, wanda ya zo a sati ɗaya sai ya wuce shi. Kamar mota ce ta gama haɗuwa ta komai, amma ba mai a ciki, za ta tafi? Ga dai mota ta kai mota an shiga, ga kushin tas a ciki, komai ya haɗu, tawan ku tai komai, amma za a yi mata ki ta tashi?
Amma ba mai. Ina.
Ba zai yiwu ba. Me yasa?
Zai yiwu ba.
Ba mai a ciki.
Ba mai.
To man tafiya kusa da shugaba shine kwaikwayon abin da annabi yake so. To shine kwaikwayon waɗannan magabatan, yaya suka bi a rayuwarsu. Mun ji dai sun yi gwagwarmaya, duk wanda aka taɓa zaka ji yayi gwagwarmaya kan ya riski yau a ambace shi. Shi ma ya sha ambatan shugaba, ya sha ambatan shugaba babu dare ba rana.
Ba rana.
Shi yasa shi ma sai ake yawan ambatansa, ake kuma buga misali da shi a matafiya ta ƙaunar shugaba sallallahu alaihi wasallam. To abin da ya kamata mu yanzu mu mami mu dinga kwaikwayar su, mu yi haƙuri da abin da bai danganci zuwa ga shugaba ba dan ra'ayinmu yana so. A'a, mu ajiye ra'ayinmu mu koma abin da masoyin mu yake so. Innal muhibba liman yuhibbu mudi'u. In dai da gaske ana so, to barin ɗabi'a ake a karɓi tasa, a karɓi ɗabi'ar shugaba. Ya ce a yi, a samu bawa ya yi. Ya ce a bari, a samu bawa ya bari. Sannan a haɗa kai. Waɗannan sahabban da waliyan nan namu kaf haɗa kai suka yi. Idan ka shiga yanzu Kashiful Ilbas, Idan ka ji Shehu yana bayani akan Maulana Sidi Abdul Qadir, Allah ya yarda da shi, sai ka ce shi ne ma shehinsa gaba ɗaya. Yanda yake kare maganganunsa, yake bayani akan darajojinsa, sai ka ce ma ba ma Batijjani ba. Saboda me? Ai Sidi Abdul Qadir dan Sayyida Fadima ne. Shi kuma Shehu yana son kakansu manzon Allah, yana son Sayyida. To duk abin da kake so ko sai ka rabu duk abin da ya rabe shi, sai ka so duk abin da ya rabe shi, ƙaunar za ta tabbata. To mu dawo mu haɗa kawunan mu. Idan to duk wanda ya rabu shugaba, ba dan ƙungiya kaza ko da'ira kaza ko almajirin shehi kaza, a'a, yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam. To namu ne mu haɗa ƙarfi da ƙarfi sai mu samu zaman lafiya. Amma muka ce a zami wata ra'ayi da wani abu na katsuro da ba haka abin yake ba, mu ce za mu zo da shi don son ranmu, to kafin mu an yi dubbai da suka yi son rai, Allah ya ajiye su gefe.
Haka ne.
Kafin mu an yi miliyoyi da suka yi abin da halara take so, Allah kuma ya karɓe su, ambatan su yawan su. To lallai mu ma na wannan lokacin, na farko mu koma makaranta. Har ya zamto kawai muna rubuta yabo ne, amma ba ma leƙa makaranta. Lallai hanyar da ta fi cancanta, ko a sati ne so ɗaya mutum ya je, domin a makaranta ne za a buɗe littafi ka daɗa jin wani abin da da baka sani ba.
Baka san shi ba.
Tare da fa ba gaba ɗayan kulliyar Annabi aka rubuta a littafi ba, a'a, falaisa ushairal ushir ma fi sahaifi, amma dai za a ji yanda magabata suka bi suka yi ladabi. Misali yin su Imam Malik, Allah ya kara musu yadda. Kaga shi idan ya zo zai yabi shugaba, sai an samu kujera babba, sai an ajiye turare a gurin. Ba kawai da kowane kaya za a zo a zauna a yi wa shugaba aiki, a'a, sai an samu kujera, sai an sa turaren wuta, an kunna yana tashin kamshi. So sannan kuma sai ya fara batun shugaba. Saboda ladabi ma wajen shugaba, akwai ranar da aka ce sai da kunama ta yi masa harbi 16 yana bayanin hadisin shugaba yake yanke. A almajiransa ne wani ya kula launin jikinsa ya canja, sai da aka idar da hadisin sannan shi ma ya sami ikon yi masa magana bayan jama'a sun matsa sun tashi. Ya ce, "Imam, na ga an shiga wani hali, launi ya canja." Ice, "Eh, kunama ce take harbi na." Ice, "Ba a tsaya ba." Ice, "Yaushe za mu tsaya muna zancen manzon Allah?" Shi yasa ya ɗauke har ba fa cinnaka ba, ba cinnaka ba, harbin kunama, dan ya zo da ƙarar kwana ana iya tafiya. To amma haka ya jure masa dan girmamawa ga shugaba. Domin mu dinga yin abun muna ganin girman abun, ba buƙatar na burge wani ko wance ba, a'a, annabin ya karɓa. Yanzu a ce shugaba yana nan gurin, sai kuma a ce in zo in yi wani abu dan in burge wani ya ji daɗin wannan, na manta kuma da ainihin gundarin wanda ake wa annabi ne. To kamata yadda abin da zan yi, yaya annabi in na yi alalaita shi'iri kaifa ahadiya indahu, shine dubin in na yi, shin in na yi wannan matsayina na ƙauna, annabi ya ji daɗin wannan abin? In ba zai ji daɗi ba, ni ma bai kamata na yi ba, sai na ajiye ba, sai na burge al'umma. In ya karɓa, to ko baka burge kowa ba, Allah ya karɓa. In kowa aka burge bai karɓa ba, to bai burgu ba, ko abin bai yi daɗi ba.
Wane mutum.
To haka lallai ƴan uwa, gurguje wanne ya kamata mu bi gaskiyar tafiya. Duk inda gaskiya ka ji ta, ka karɓe ta, dama kayan ka ce kuma kayan mu ce, ba zai cutar da kai daga kowace salka wannan gaskiyar ta fito ba. Kuma kayan mu ne da suka ɓata, saboda kana yaban aka gyara ma abu kaza, matuƙar abun ba ilimi kai shi kawai ka zo na zo ne, to ba laifi ka karɓi gyaran. In kuma kana da hujja ne wannan, to fa lillahi alhamdu. Amma lallai sai an kula, saboda rashin yin hakan yana jawowa ko a magabata mun duba su Kitabu Shifa'i, ai kaga akwai wanda aka dinga bulalawa kawai yaban annabi suka yi, amma sai ije garin girmama annabin sai aka samu matsala.
Matsala.
Sai ce ya isa annabi alfahari. Kaji fa, ya isa annabi alfahari cewa Annabi Ibrahim yana daga cikin kakannin annabi. Saboda shari'ar musulunci da ake ta gaskiya, aka kama shi aka bulala shi, aka ladabtar shi. Kai, Annabi Ibrahim din zaka ce annabi ne ya isa alfahari ga annabi, cewa zaka ya isa alfahari ga Annabi Ibrahim, nasabarsa ta sadu da annabi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Ai da annabi ake alfahari, ba shi zai alfahari da wani ba.
Gaske.
To kagan ana duba irin wannan, to da wata kalma ma da bata dace ba, ba za a dangano ta.
Za a dangano ta.
In har an duba magabatan. Amma rashin binkitar su da a duba su, ana ganin ba su yi komai ba. Mu da muka zo yanzu mu muka fi su, kuma mun kasa irin tsoron Allah irin nasu, mun kasa kuma kwaikwayon aikin su ma ba mu ba, bare mu gyara musu.
Komai. Wane mutum. Wane mutum.
Wannan shi yake jawowa mutum bai je ba kuma bai bar wani ya je ba.
Bai bar wani ya je.
Allah ya kiyaye mu, kiyaye mu, gyara harasan Albarkacin shugaba alaihi salatu
Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin ya Allah, mun gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji kuma ya sa abin da aka faɗa ya isa zukatan waɗanda aka faɗawa kuma su amfana saboda arzikin shugaba alaihi salatu wassalam. To kafin dai mu sallami malamin mu, still dai mun san malamin mu malami ne kuma sha'iri ne. Yana yaban shugaba alaihi salatu wassalam. Alƙalami yana rubutawa, sannan rerawa ma kuma ni shaida ce. So insha Allah za mu so malam cikin 'yan baituka biyu zuwa uku a waƙe mana shugaba alaihi salatu wassalam.
Kai ne buƙata sayyidi, ko da a nan ko da a can.
Kai ne buƙata sayyidi, ko da a nan ko da a can.
Kai ne buƙata sayyidi, ko da a nan ko da a can.
Kai ne buƙata sayyidi, ko da a nan ko da a can.
Ya jarumi mai kyautuka, kai ke da nan, kai ke da can.
Kai ne buƙata sayyidi, ko da a nan ko da a can.
Kai ne ilahu yake ta so, bai ma sa'a ba a nan da can.
Kai ne buƙata sayyidi, ko da a nan ko da a can.
Ya ƴan uwa mu fake da shi, shi ke da nan, shi ke da can.
Kai ne buƙata sayyidi, ko da a nan ko da a can.
Mai taimako ne tun a nan, mai taimakawa ne a can.
Kai ne buƙata sayyidi, ko da a nan ko da a can.
Mai mai da ɗan wuta jannatu, duk mai musu ba shi a can.
Kai ne buƙata sayyidi, ko da a nan ko da a can.
Shi wahadahu ne tun a nan, kuma la sharika lahu a can.
Kai ne buƙata sayyidi, ko da a nan ko da a can.
Kowa rako ka ya zo yayi, kai za a je a jira a can.
Kai ne buƙata sayyidi, ko da a nan ko da a can.
Masha Allah.
Salatu wassalam, masha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu Kuma kun shaida kenan yau.
sha'iri ba ne, mai koyan sha'irai ne.
Wane mutum, Allah ya ƙara kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am, malam, a tambayar mu ta ƙarshe ita ce, ya ka samu wannan program namu mai suna Saƙon Zuciya?
Bai, to alhamdulillahi, wannan Saƙon Zuciya ya isa zuciyata.
Masha Allah.
Domin kamar yadda dama kin faɗa a farko, ba a gaya min za a yi ba, kuma ƙudura da yake shi ya tsara hakan.
Gaske.
To ban sa wani abu da zan gabatar algaɓar ba. Saboda wasu uzurai da suka same ni, Allah bai yi nufin na sa zan yi wani abu ba, inda kuma zan je nesan, Allah ya tare mun zuwan saboda wani uzuri.
Masha Allah.
Saboda haka ɗan zaman da na yi, ni a nawa shirin wani abu zan yi daban. To ƙudura sai ta shirya mun in zo na isar da saƙon zuciya, kuma a isar min zuwa ga saƙon zuciya.
Gaske.
Domin saƙon ba mai sauraro na isarwa ba, a'a, ina jin abin a cikin zuciyata, billahi allazi la ilaha illa huwa.
Alhamdulillah.
Ina jin abin kamar dama dan ni aka shirya shi, dan a daɗa goge min zuciya.
Amin.
Domin bayanan da aka fito da su daga ciki ɗin, walillahi alhamdu, wani abu ne da aka daɗa min allura da zan daɗa ƙoƙari a kai nima, dan in zama nima cikin zirin masu kwaikwayon tafarkin da mazaje suka bi suka riski manzon Allah. Saboda haka lallai wannan saƙon zuciya ya je zuwa zuciya. Lallai ba makawa. Saboda haka Allah ya daɗa isar da saƙon zuwa zukatanmu.
Amin.
Domin dama cikar son shugaba a ce zuciya ce take aiki, ba harshe ba.
Na'am.
Idan harshe ne aka bari, to an samu matsala. Amma ya zama daga zuciya ne zuwa zuciya, to tafiyar ta fi daɗi. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah. To Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai, muna fatan kuma Allah ya maida mana malam gida lafiya. Kuma da fatan duk sanda muka ƙara taron malam cikin wannan program, za mu same shi yadda muke so saboda arzikin shugaba alaihi salatu wassalam. Muna ban kwana, sai Allah kuma ya ƙara haɗa mu a gaba insha Allah.
Insha Allah.
Ƴan uwa masu kallon mu, a nan muka kawo a ƙarshen wannan program, ba don muna so ya tsaya ba gaskiya, sai dai don yanayi na lokaci. Insha Allahu sai mun ƙara haɗuwa da ku a sati na gaba a cikin shirinmu na Saƙon Zuciya. Sunana Sumayya Ibrahim, mu tara a shiri na gaba.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Saƙon zuciya, saƙon zuciya.
Masu kallo da sauraron
Saƙon zuciya.
Kai ta mun alfarma tafi ban dawo ba.